بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Cikin yardar Allah, yau muna darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka, Umdatul Bayan fi Ma'rifati Furud al-Ayan, wato sharhin Muktasar na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari, Allah ya ji kamalan da rahama. Za mu tashi ne a gaba ta uku bayan muqaddima da kuma bayani da malai mana dangane da abin da ya shafi sanin abin da yake inganta farillai na ainihi. To malam sai ya ce wajibu alaihi an yuhafiza ala hududillah wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi. Nan za a tashi a yau ko? Ya wajaba a gare shi, shiwa mukallafi, mukallaf wato baligi wanda shekarunsa suka kai a rubuta masa lada idan ya yi abin alkhairi, a zana masa zunubi ko alhaki idan ya yi sabo. To shi wannan baligin wanda ya kai wannan matsayin, abin da yake na wajibi a kansa, ma'anar wajibi abin da yake dole, abin da yake tilas, to shine ya kiyaye a bisa dokoki na Allah. Dokar Allah ɗin nan, abin da mala yake magana shine al-muhafazatu ala hududillah, ay shara'i'ahu bi iqamati arkaniha. Wato shine ya zama na cewar baligin nan ya kiyaye shari'o'i na Ubangiji wajen tsayawa da rukunai, wal mudawamatu ala hifziha, da kuma dawwama ce da'iman kullum yana nan wajen kiyayewa, bi an yajtanibu al-mukallaf ma nahahu Allah ta'ala anhu, wajen shi wannan baligi ya zamanto cewar ya nisanci dukkan abin da Allah ya yi hani da shi, wa yamtathilu ma amarahu bihi, kuma ya dinga misaltuwa da abin da ubangijin ya umarce shi da shi. Kun ga abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, nisanta, ya zama na cewar baya kusantar abubuwan da aka ce babu kyau. In an ce wannan abun haramun ne, wannan iyaka ce, kar ya je wurin, kar ya kusance shi. Misali, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗin wala taqrabu zina, sai ya ce kada ku kusanci zina. Wannan kun ga ya tabbatar da cewa ashe kusantar shi ne mafi tsanani daga ma'aikatawa, domin in baka kusanta ba, ai ba za a aikata ba ko? Ba mutum ya huta ba? To ita ce wannan kalmar da kullum nake maimaitawa, yana yi bari na bari, ta raba kowa da kowa ma lafiya. Mutum zai zauna lafiya. Sa duk sha'ani na Allah subhanahu wa ta'ala hani ne da umarni, bar kaza, yi kaza. To wannan shari'ar inda Allah ya ce ga iyakata, ga dokata, ma'ana kar ka ƙetara, kar ka kusanci wannan. Mutum ya nisanci abin da zai kawo shi kusa da iyakar, domin in ka raɓo iyakar to barna za ta faru. A da lokacin da muke shiga kurkuku wajen da'awa, ba na san daga cikin irin dokoki da ake magana shine duk wanda yake cikin gidan nan ba shi ba raɓar wasu wurare. Misali kamar ɓangaren da katanga take, ba kai ba kusantar nan wajen. Abin da ya sa ne sauri na ce lokacin muna da'awa kada a ce ko ne ma an daure ni.
Ai da wanne, ai da wa aka ce malam.
To da'awa ce.
Ai za ta sai saɓani da ciki.
Masha Allah. To alayi halin za ka tarar akwai irin wannan doka, kar ka kusanci wuri kaza. To kaga idan baka je ba za ka zauna lafiya da su, amma ka kuskura kaga kara wurin, kai ma wannan yana gwada alamun so kake ka haura katanga, ka guduwa za ka yi. To haka dokoki na Ubangiji tabaraka wa ta'ala suke. Shi yasa ma faɗin Allah da yake cewa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula.
Mu zamanto masu azabtarwa ba, ba za mu azabtar da kowa ba har sai mun aika masa ɗan saƙo tukunna, kuma ɗan saƙon ya zo. Ko mu shaida ne, manzo Allah ya zo ya faɗa, ya isar da saƙo, ya ce mana ga abin da Allah yake so mu yi, nan kar mu zo, nan kar mu ƙetara, nan ga abin da za mu. To abu na farko wannan hani. Abu na biyu, bin umarni. Me aka ce kai? Kai baligi, me ake son ka aikata? Ana son ka yi sallah, ana son kana da kuɗi ka ba da zakka, kar ka zamanto hamburin hayam. Allah ya baka wadata, Allah ya sa ka mai kula da wannan dukiya, dukiyar ba taka bace, amma kuma Allah ya halatta maka ci a cikinta ta hanyar da ya dace, banda wuce gona da iri. Haka Ubangiji ya nuna maka. Saboda haka amma yanzu shekara ta yi, sai ya ce to ka sata, raba ta gida 40, ɗauki ɗaya ka fitar ka bayar, 39 a ci daɗi lafiya. Amma a tare da haka sai kaga kuma suna nan suna hanawa. Da suna bayarwa, da yanzu wannan al'ummar ba ta cikin talaucin da take ciki. To amma mawadata sai 'yan tsakure, sai wanda ɗan abin da ba a rasa ba. Da yawa suna nan wallahi sun jibge dukiyoyi, amma kwata-kwata maganar zakka babu ita. To wannan keta shari'a ta Ubangiji ne. Kun ga duk wanda ya hana bai bi umarnin Allah ba. To ga azumi na tafe, da yawa za ka samu wani lokaci matashi baligi yana jin ƙarfi a jikinsa, amma kawai saboda shi dai ya ci ya sha ya jibgi askirim a cikin cikinsa, ya danni cakulat da sauransu, to wannan ya sa shi fa sai ya ce wai shi alsa tana damunsa. Sai ya tafi ya rabi a wani wurin ya je cika cikinsa, shi fa azumin nan ba zai ba. To ya za a zauna lafiya cikin wannan rayuwar? Allah ya ba da umarni ya ce ka yi, ka ce ba za ka yi ba. Da Allah ya san ba za mu yi azumin nan ba, Allah ba zai ɗora mana ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da ya san ran za ta iya. Da Allah ya san ba za mu iya ba, wallahi shikenan. Kun ga ya mara lafiya sai ya ba shi dama. Sai Ubangiji ya ce, man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Yanzu bai da lafiya ko tafiya ta kama shi, tafiyar nan qid'atun min al'azab ce. Idan ka bi hanya, watakila akwai rana, akwai fadawa cikin ramuka, watakila motar ma tana iya tsayawa ta mutu da sauran abubuwa. Hatta sallar mai guda huɗu sai Allah ya ahuwa a cikinta, sai ya ce yi bi ka tafiya ka. Duk dan a samu maka sauƙi, ka kai garin da za ka kai cikin jin daɗi kuma ka kai da wuri. Kun wannan ba ƙaramin alheri ba ne ko? To sai mu fahimci wannan rangwamen da Ubangiji ya sanya mana. Ku duba idan muka ɗauki aikin haji, sau ɗaya ne kawai farilla. Yanzu ya samu kuɗi, to umarnin Allah ya je aikin haji. Amma da yawa wallahi su ma suna nan. Da kai mutum magana sai ya ce Allah bai kira shi ba. To so kake sai Allah ya buɗi baki ya ce maka wani zo? Ai ba kai zai wahayi ba. Wanda aka yi wahayi an yi wa wahayi, kuma ce ya isar, kuma ya isar. Da ya isar ɗan ya ce in ka samu, saboda haka kana da amincin hanya, baka kana da guzuri wadatacce, kuma kana da lafiyar da zaka je kai aikin hajjin, to lalle kai aikin hajji. Magana ta kare. Ya isar ko bai isar ba? Alhamdulillah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan sako, kuma sako ya zo gare mu. Dan haka wanda yake da wadatar nan ya bi umarnin nan shine zaman sa lafiya, ya bi umarni. To in dai aka yi wannan, aka kiyaye wato wannan hani, sannan kuma aka bi wannan umarni, to in Allah ya yarda za a zauna lafiya. To da wannan ne shi mukallafi zai san cewar matuƙar ya kiyaye gabansa wajen bin Allah, wajen yin da'a, kuma ya nisanci sabo ɗin, to kun ga wannan ya tabbata ya kiyaye dokoki na Ubangiji. In dai waɗannan abubuwan guda biyu. Amma misali ya yi ɗaya sai ya bar ɗaya, kun ga bai kiyaye ba, saboda a jone suke tare suke. Hani lalle ya kiyaye gabansa daga duk abin da aka hana ya bari. Umarni ya aikata abin nan da ake so. Kada ya ce a to ai tunda dai an ce in bari ni na bari, ko kuma a'a tunda an ce ni na riga na yi amma kuma bai hannu ba. To kun ga akwai sauran rina a gaba ko? Saboda haka sai mu kiyaye lallai. To idan muka ɗauki hudud ɗin nan, hududallah, ce a kiyaye iyakoki na Allah. Hudud ɗin nan jam'i ne na haddi, wato manufa Ita ce wal muradu biha huna shara'i Allah ta'ala, shine shari'o'i na Ubangiji kamar yadda ma na riga na ambata. Wannan ya zamanto min alwajibat wal mandubat wal muharrimat wal makruhat. Waɗannan abubuwan duk abin da yake na wajibi ne, halattaccen abu, da kiyaye dukkanin wani abin da yake haramtaccen abu, abin da aka ce an karhanta shi, an kyamace shi, ba a so kar a yi, to wannan a yi. To wannan ya tabbata cewar mutum ya samu abin da ake buƙata. To idan muka ɗauki gaba ta ƙarshe dangane da bayani akan abin da ya shafi wannan kiyayewa a dokokin Allah, wa ya ƙifa inda amrihi, da tsayuwa a wurin da Ubangiji ya umarni, wa nahyihi, da kuma hannunsa, to sai mu fahimci cewa lallai wannan nisanta da ake magana ita fa tafi tsanani, ita tafi tsanani daga abin da ya shafi ainihin wato kusanta. Idan muka ɗauka cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa idza nahaytukum anhu, idza nahaytukum an shay'in fantahu. Idan na hane ku da wani abu, to lalle ku hannu, ku hannu, ma'ana ku bari. Wa idza amartukum bi amrin, ce idan kuma na umarce ku da wani abu, fa'atu minhu mastata'tum, lalle ku zo masa daidai gwargwado. Kun ga na farko me aka ce? A bari. Idan an hana, a hannu. Idan an ce a yi, saboda haka a yi bakin gwargwadon iyawa. Fattakullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawa. To a nan sai mu kalli cewar a hadisin sai aka fara kaddamar da mai hanawa kafin umarni. Haka ne ko? Yawwa. To ya ce wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, shi yasa ya ce to ya tsaya ga inda aka umarce shi da kuma inda aka abin nan ɗinsa. To shi kuwa dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa ma atakumur rasulu, sai ce fa khawuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kun ga wannan shi ya tabbatar da wancan hadisin. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abin nan ya zo muku da shi, to lalle ku riƙe shi. Abin da kuma ya muku hani da shi, to lalle ku hannu. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da yafi dacewa kuma shine abin da yafi daidai. To don haka lallai wajibi ne mutum ya tsaya a inda aka yi masa wannan umarni, sannan kuma ya zamanto mai hannuwa da abin da aka ce masa an hana, an ce ya bari, to lallai ne ya kiyaye wannan. To gaba ta gaba ta ce wa ya tuba ila Allah, wa ya tuba ila Allah ta'ala qabla an yaskhata alaihi. Abin da yake na wajibi akan mukallafi baligi shine tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ya tuba zuwa ga Allah tun kafin Allah ya yi fushi da shi. Fushi, in Allah ya fushi da mutum, mai zai faru? Zai masa azaba. To ma'ana tun kafin Allah ya masa azaba, to lallai ya ce Allah na tuba, ya kiyayi abin da zai ja masa matsala, ya kiyayi abin da zai ja masa matsala. To hakika idan muka lura da ma'ana a lugance dangane da abin da ya shafi tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, shine ar-ruju'u min af'ali madhmuma ila af'ali mahmuda. Mutum lalle ne wato yayi kome, ya dawo da baya daga ayyukan da yake aikatawa na zargi zuwa ga aikin da za a ce masa san barka, ai masa madalla, ana godiya. Kowa ya san mai kyau. Duk wanda yake aikata mai kyau ya san mai kyau yake. Balil insanu ala nafsihi basira. Ita a karan kansa mai basira ne, ya san komai, kuma shi ma yana son mai kyau. Kuma in kuka mai kyau, Allah ya ce in ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan kun yi mai kyau, to kanku kai wannan mai kyau da wani asatun falaha. Haka idan kuka yi mummuna ma, to wannan ma daidai kayan ku ne, ba na wani ba ne. To kun ga mai kyan nan shine a yi kome zuwa ga dukkanin wani abin da mutum yake aikatawa na zargi zuwa ga abin da za a yi masa madalla da shi. To kuma sannan mu sani cewa akwai hikima na ba da wajibci farilla ta ainihi, kamar yadda malai ba da misali ɗin nan, ka ahkamin salati wa taharati wa siyami, a kiyaye da hukunce-hukuncen sallah na tsarki Da sallah da azumi da sauransu, da wanda muka sake kawo wani misalai domin ya zama na cewar wannan farillai na ainihi, to an yi ƙoƙari wato ba a nema wa kai abin da yake na zunubi ba. To wannan maganar tuba, Alƙur'ani ya kawo shi, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kawo, ijma'in malamai, gamayyar malamai gaba ɗaya duk sun kawo, duk babu wanda bai kama. Idan muka duba daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala, cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, wa tubu ila Allah jami'an, ya ce ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayanku, kaf gamayyanku. Mu zuwa kenan, mu duk mutane da aljanu, dama mu muke da bautar ko? To gaba ɗaya duk ku tuba, mu ne masu laifin don mu tuba. Yace ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, la'allakum tuflihun, ko ka samu ku rabauta. Idan mutum ya tafi da kayan zunubi, bai da rabo, wannan ba rabo ba ne. Amma idan ya zama na cewar babu kayan laifi a tare da shi, ya tuba, Allah ya karɓi tubansa, to ya rabauta. In ko mutum ya rabauta, zai tsira da izinin Allah. Idan ko mutum bai tsira ba, zai hasara. Idan ko ya hasara, zai taɓi. Allah ya kare. Sannan idan muka ɗauka da cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ne Allah yake faɗin ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, tubu ila Allah tawbatan nasuha. Ce lalle ku tuba zuwa ga Allah tuban ɗan ba ƙara, tuban ingantaccen tuba, ba tuban muzuru da kaza a baki ba. Yanzu ana Ramadan, saboda haka ya zauna shi kenan yana ta cin abinci da sai wani ya fi kamata ya tuba. To da ranar Allah zai yana ci, amma sai ya ce bari ya karasa dan abin da ya rage. Wannan ai ba tuba ba ne ko? Yawwa, ko yana zaluntar mutane, yana ta cuta, yana sata, ya ce to daga wannan dai na gaba a bari. A'a, wannan dan a tsaya daga lokacin da aka ji wa'azi ko kuma ya tunani ya zo masa, to sai taka kansa barki shi daga yau insha Allah na daina, ba zan saki ba. To ma'ana dai take idan wa'azi ya zo, to a bari. Wannan shine abin da ya fi sauƙi, amma kada a ce sai daga baya za a bari. Idan muka duba a sunnoni, wato a sunna ya zo cewa tubu ila Allah fa inni atubu ila Allah ta'ala fi kulli yawmin akthar min 70 marra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tuba zuwa ga Allah, domin ya ce shi a karan kansa yana tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a kullum fiye da sau 70, fiye da sau 70. Babbar magana ko? Eh, wa fi ba'da riwayat, a cikin sashen wasu ruwayoyin kuma ya ce mi'ata marra, sau 100, sau 100, wanda bai da laifin, babu ko a gaba ko a baya ko a tsakiya, Allah ya wanke shi tas. Amma tare da haka kun ga aikin na suwaye? Namu ne, mu ake umarta. Lallai gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana mu yawaita tuba, mu yawaita tuba. Wannan yawaita tuba din, at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la. Mai yawan tuba ko yaushe, Allah kai mun gafara, Allah kai mun gafara, Allah na tuba, Allah na daina, to kamar wanda ba shi da zunubi ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lalle mu yawaita nadama a cikin abin da ya shafi harkar magana tuba ɗin nan. Muna waige, muna dubawa me muka aikata, me laifuffukanmu, me illar da muka yi, domin me mu samu mu warware matsalolinmu. Ɓangaren ijma'in malamai idan muka ɗauka, to haƙiƙa malamai sun haɗu akan wujubi alal fauri, wujubi ha alal fauri, wato ya zamana cewar akwai wajabci na gaggawa tuba ɗin ma wajibi ne. Duk inda mukallafi yake, kar ka dinga ɗaukan kanka yanzu kai matashi ne, yanzu ka fara, kai mai ma aka yi da maza, ai kai ko aure ma ba kai ba, ko aure ne, ai yanzu kai sabon aure ne, saboda haka kai akwai shagala tare da kai, akwai yin abin da ka ga dama. A'a, wallahi kuskure ne. Kada mutum ya kuskura dan kana jin samartaka. A'a, ashabun nasha fi ta'atillah, ai saurayin da ya samartaka sai karar da samartakarsa a cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala, wannan shine na arziki.
Shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai sa shi ya shi ƙarƙashin inuwar al'arshinsa ranar alkiyama. Ashe zai more kenan shi matashi. Amma fa in ya shagala, ya rafkana, ya abin da ya ga dama, ya keta hazansa yanda yake so, to kuma zai ga abin da baya so, domin mai laifi ne shi. To ba a san a jinkirta tuba. Kana matashin, kar ka dinga ɗaukan kanka cewa to ni laifin ma me dai, ni da yanzu ma na balaga, laifin me na aikata? A'a, kar ka yi wannan, ganganci ne. Saboda haka malamai suka ce ba a buƙatar a yi jinkiri, kar ka zo da jinkiri. Li'anna ta'khira, faman akhara tawbata, duk wanda ya jinkirta tuba, in ji malamai suka ce fa huwa asi, wannan mai sabo ne. Kawai ka yi jinkirin ma baka tuba ba, laifi ne, laifi ne. To saboda haka ya wajaba akan mutum lallai ya tuba ɗin. Maganar jinkirtawa to shi ma laifi ne na biyu wanda ya kamata a kiyaye. Kuma mu sani cewar annat taubata ni'matan min Allah ta'ala, tuban nan fa da ake magana ni'ima ce daga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma wani abu ne mimma khassasa Allah ta'ala bihi hadhihi al-umma, Ubangiji ya keɓance wannan al'umma da ita. Wallahi mu gode wa Allah, domin mu Allah ya taimake mu. Saboda idan muka dubi al'ummomin da suka gabata, ce kana idza aznaba ahaduhum, idan ɗayansu yayi zunubi, asbaha ala babu darihi maktuban, a ƙofar gidansa yake zuwa kawai sai ya ga an yi rubutu a ƙofar gidansa, kaffaratu hadha dhanbi, sai a rubuta masa kai kafarar wannan zunubin naka, aqtul nafsak, kashe kanka. Da yanzu ne ba wai kafa mai na ci ban baki ba, ce zai arci ya fita a guje, yau babu zo wai sauri ba wurin zuwa ko. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, sai ce fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan da kuke ta abin nan da ita, kuke ta wannan da ita, kuke gudunta, to tana nan haɗi, kuna nan tare. So da ka babu wani gudu, babu wani wurin zuwa. To ka fara wannan zanubin a ƙofar gida kawai zaka waye gari kana fitowa sai ga kawai a rubuta maka tunda ka aikata laifi kawai kashe kanka. Aw if'al kaza, ko kuma a ce to ka aikata kaza. Akwai dai wani abu da za a dora maka wanda kai da kanka ka hukunta kanka da kanka. Amma mu ba sai aka ce kawai ka ce Allah na tuba, Allah kai afe mu, Allah ka gafarta mu. Ko? To yanzu saboda Allah a ce suna su kisan kai, su kashe kansu. Ba ma ba a ce duba da cikin iyalanka ka samu wani da zaka abu a kashe kanka, tunda kun san Allah baya zalunci. Kuma wala taziru waziratun wizra ukhra, wani ran baya ɗaukar laifin wani ran, duk wanda ya kansa yawa. Kai ka aikata, kai ka aikata, to kawai fushin Allah yana kanka, to saboda haka je ka kashe kanka. To amma mu duba mu gani. Sannan daga cikin abin da ake dora musu, idan yanzu najasa ta taɓa tufansu, su kawai wannan sai dai kawai ka yi wa wurin faci, mahu ake nema. Saboda haka sai ka yanke wurin. In ka zo yanzu ka taho, ina ba su wandunan kirezi. Yanzu mai wando kirezi, saboda haka shi da wancan lokacin ne ma duk in ba sa abu wannan sa duk a yanke yake. Yanzu ko kun ga kawai wai harka ce ta gayo ko? To lalle mu sani wancan lokacin irin yanayin tuban kenan. Amma alhamdulillah mu da albarka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne barkatun Nabi alaihi salatu wasalam, taubatuna annadamu wal iqla, shine ya zama na cewar kun ga mutum yayi nadama kuma ya baya duk inda ya ga barna, to kar ya shiga wannan barnan. To kuma idan da cewar yanzu tufanmu za ta taɓa wani abu na najasa, to shikenan da an kawo ruwa aka zuba an gama, ko kuma aka kankare shikenan ya fita. Misali yanzu kamar zubar mani ne, sai aka ce a kankare shi ko a wanke shi, shikenan ya wadatar. Idan yaro yanzu ya fitsari, ko namiji ne, sai a yayyafa akan inda ya fitsarin nan. Idan ya mace ce ta yi fitsari, saboda haka a wanke, shikenan. Daga nan kuma tuban ya riga ya samu, tuban ya tabbata. Allah ta'ala ya datar da mu. Ina kamar lokaci ko? To ala yi halin za mu yanke Za mu kwana a nan insha Allah, sai idan Allah ya kai mu mako na gaba, to sai mu dora insha Allah ta'ala daga inda muka tsaya. Amma dai kada a manta, fushi na Allah subhanahu wa ta'ala ba fa abu ne na wasa ba, domin zai iya janyo mutum bala'i. Shine baka san irin azabar da Allah zai maka ba. To nan za mu kwana din. Wa billahi tawfiq, sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.